Ji wata masifa, ni tunda nake ma ban taɓa jin masifa irin wannan ba.
Gashi an kawo ka cika mahaifinka wuka, me zaka ce?
Ka mahaifinka wuka, zaka ce?
Mahaifina yana aljanna.
Yanzu da ka cika mai wuka ita ba aljanna?
Mana to.
Ni ya kashe shi kai?
Kashe shi wani.
Ka kashe shi?
Wanda ya kashe wani.
Dan aljanna ne.
Direct ko bincike ba, ka gani ne dan wuta kenan.
Eh.
Ko haka.
Yanzu kai ka da dan wuta ne kai.
Ka cikakke dan
Cikakken dan wuta ne kai?
Mahaifinka kuma dan aljanna ko?
Na dan aljanna ne.
To yanzu saboda shiga aljanna ka tura shi lahira kenan.
Ni mana. Ni ko me zan shiga ni wannan ba matsala.
To kai me yasa ba kashe kanka kai kanka aljanna?
Ai na yi son ubana.
Ka fi son ubanka fiye da kai.
Na yi son ubana.
Kuma kai ya kashe shi.
To Allah
Ya saka ni makaranta. Ya biya mun karatu. Ya mun ƙarshe kuma na zo na kakare na zama ɗan iska. Na zo na kashe shi, kaga ai dole Allah ya saka ni. Ko ba gaskiya ba? Ita magana gaskiya ce ɗaya ce dole a haɗe.
Wallahi bayan na gama sauraron yaron nan yana wannan bayani, na tabbatar da ko dai ba shi da hankali ko kuma jahilci ya masa katutu. Wai ku ji, wai soyayya ce ta sa ya kashe mahaifinsa, kuma wai burinsa mahaifinsa ya shiga aljanna, shi kuma ya tabbatar shi kansa dan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da wannan nake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina. Amin ya hayyu ya qayyum. Har da kai mai kallo na kai ma. To Allah Ubangiji ya samu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin.